A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. A wannan sahiya ta Juma'a wadda ta zo 19 ga wannan wata na Zulhajji. Babu shakka wanda ya zo 4 ga watan 6 na sabuwar shekara a cikin shekara ta Nasariya. Babu shakka wannan wata shi kuma na 12 ga lissahin shekara mai kwana 19. A wannan sahiya ta Juma'a nake tura muku tambihi. Babu shakka a tambihin mu na yau za mu yi shi bisa ga lamurra na yanayin duniya, irin yadda ya kamata mutum shi gyara rayuwa ta, shi kyautatar da rayuwa ta saboda haɗuwa da Allah. To yau shine za mu yi a cikin duniya, wanda za mu ba da labarin cewa ita duniya ga abin da ta nuhi, kuma ga abin da Allah ga son shi kai mutum ka yi cikinta, saboda ka ba kowa magana, kowa ka ba ta lahiya, ka tai kai wadda a ta gabanka, saboda rikicin lahira bai kamata ba kai da baka hita cikin abu ba kuma ka tahi ba da labarin abu. To muna fata Allah ya tabbatar da alheri a cikin wannan karatu da za mu yi na wannan sahiya ta yau Juma'a. Haka ne ya ce litaslama, saboda ka samu kuɓuta minal kibir, daga masu girman kai. Farbaha umraka, saboda ka ribantar da rayuwarka. Fala takun minal mufallasi na gakka zamo cikin fallasashi waɗanda za a yi mayaso su ranar ƙiyama. Allazina su an waɗannan ra'ad a amaruhum, da rayuwarsu duk ta ƙare fi ƙila wa ƙala, a cikin an ce ba su da wani aiki sai dai su ta su sauraro maganganu na wasu su haɗi, kuma su ga su ɗauke da ayyuban ga da suka waɗi suna nan tare da su. To mina na an riba abinda za ka tahiya ka ji ɗan uwarka ya yi wani abu, ka dawo kai gare ka aka ji kana murna ne kake, a'a mi kake? Duk abin da ya samu jinsin da kake ciki ya same ka. To duka waɗannan yana daga cikin rashin lissahi da iya sanin da rashin sanin inda ya kamata aikin kashe kwana. Kai jama'a, in rana ta hito, kowane mutum shi ta tunanin irin yadda aiki ne zai kwana, wace irin maraitowa aikin ka yayi, wace wani irin kwana za shi shine ya kamata mu sa gaba, sai mu cimma riba abin. To ina fa innal mauta, kuma ita mutuwa ƙaribin kusa na take, tana nan tare da kai. Duk abin da haka faɗi kuna nan tare da ita. Fa kullu ma qaddara Allah, dukkan abin da Allah ya kaddara shi samu ɗan adam ya same shi. Sai ka tanye shi kuka, ba wai tahiya za kai ba kana ta faɗa ma wanga, ka ji abin da ya samu wani kaza, ka ji abin da. To kai, shin kai wace an rayuwarka ka sa abin da an kayo can baya? Baka sani ba. To shi na ya kamata ‘yan uwa, kafin mu faɗi abin da wani gayi, ta kai tunanin wanda kai yi. Alaika gare ka farala bihi, ka yarda da duk abin da Allah ya riga ya hukunta ga bawa, ka yarda zuwa abin da Allah ya hukunta zai samun bawa, shi na zai samu ne. Saboda haka Allahu tabaraka wa ta'ala ya ce fa inna duniya, dai ita duniya dara aka dani, wani irin gida ne walakantaccen gida. Wa hiya sijnul mu'min, ita duniya ita a gidan kasa na mu'minai. Wa jannatul kafiru, ita duniya ita a aljannar kafiri. Wa yaqabuhu alayka, tana munana gare ka kai mutum, an takarahu ma ya fa'aluhu maulaka, da kaka kin abinda ubangijinka ya azo maka, kana ta gudu ne. Allah zai wannan huwa a shafaƙu, wanda ya kowa ganin tausai, ganin tausai ya hika kai mutum, kai da attahi, Allah ya yi ganin tausanka bisa gare ka kai. Wa arhamu bika, kuma ya yi jin kai gare ka, bi nafsika, da kanka, wa walidayka, da uwayen da sun ka aihe ka, Allah duka ya yi ganin tausanka da suwa. Walam yurid bima wasalahu ilayka, wani abu duk abai hizgowa shi faɗo maka, mina durre, na wata cuta.
na wani baƙin rai, illa takfira sayyi'atika, face Allah yana azo maka wannan abu saboda a karkare maka zunubin da gare ka, wanda da sallah da azumi da zakka da hajji ba su iya ma magani ne. To da saboda haka ƴan uwa, mu gushi cewa duk abin da mun ka jiya mu taimaka sai a'a, ko abin da an ka yi ka ba kanka lahiya, ka tai ka adani wanda gare ka. In ka yi haka, wa rafa'a darajatika, sai Allah shi ɗaukaka darajarka yadda kowa. In ka kame kanka, kakka zan mutum ne wanda kai Allah bai yi maka Hausa ba ko ɗai, in ban da iyaka dai kana nan da ‘yanka nan jibga-jibgan kunne sauraren dai abin da ɗai za a ca wani ɗan uwarka ya yi, ka tai kana ta ƙarsuwa. To mina na wannan rayuwa? Wahazar, ka kiyaye, an mura'atin nasi, daga jayayya da mutane, gardama gardama, ka iske mutane ku kwashe ini kuna ta gardama ta banza wadda ba ta unhwanin ku ba ta unhwanin musulunci ba, ku jin tsoron komi. A haufan, saboda jin tsoron an ta su kuɗa ladaiha, abin nan da kuka yi ta gardama kai ne, wata ran sai ya faɗo gare ku, sai ga ku kace kace cikin abin kamar ba ku taɓa ambata ta ba. To haka Allah ke ya abi ne. Aure dan ma'a ma indahum, ko masu aza zuciya ga abin da a gare su, min almali, na dukiya ne, wa jahi, da kuma baiwa, balbali ra'ihim, ana yin kiwo, bima warada bihi shar'in, da abin da shari'a ta yi ta tasgo da shiya, min albishir, na daga shehida huska, li kulli wahidin, ga kowane mutum, wasafaha amman zalmaka, kuma ka yi masafaha da wanda ya zalunce ka, wa ifsha'i salami, da watsa sallama, li kulli mallaki baka, ga dukkan wanda ka gamu da shi. To haka nan na ya kamata dukkan musulmi shi kiyaye wa ga a yi haka nan. To kun ga shi ne ake ta kira garai ko yaushe, duk abin da ga manzan Allah ya kira gare, to ku kiyaye. Wa husnul zanni, da kyaukyawan zato, bi jami'il musulmi, ga dukkan wanda an musulmi na kirki, wanda an bisa turba ta musulunci. Bai kamata ba magana ta wani dan uwa, dan uwarka musulmi, a ce wani abu ya samai, marmakin ka yi mai kyaukyawan zato, kai za aji kana ta faɗi ragazam ragazam, kana nan kai za a ta ji gare ka, wadda kasan dai wanda aka yi ma annurai hadarai, kai ka ji abin da mutunan ka yi, hoko ka ji abin da dan uwar gana ku yayi, kai ba da kai ba. Allah ga wanda ya ce, kai ko kana can kana taka ɗiba. To wanda duk haka shi ƙoƙari shi gyara. Musulunci abbai tahiya da mugun zato. Kadiba da manzan Allah ya ce ku kame ambata ‘yan uwarku daga mugun abu wanda sun kai, abin da bai da kyawu. Da an ce muku mutanenku Allah ya amshi mutum, to ku kame daga faɗa abin mamuna abu wanda ya yi, ku zan faɗa alheri ga ɗan uwarku. Kaga wasu ma ba su gigara, sai wanda ya yi gigara da matacce, shi mai rai na satai? Wanda Allah ya amshi rai ne, kana nan kana ta faɗa ayubba nai, bale wanda adda rai. Ina unhwanin wanda duk Allah yi ma irin wagga rayuwa wadda ba ka da wani abu sai ƙarda dai abin da aka ca ɗan uwarka ya yi? Ko kuma ke mace ki ƙarar da ga kinan ɗauke da gara ƙohohin gidaje, kina ta dai faɗa aibin ‘yan uwarki. To duka waɗanga ɗabi'a, duk wanda ga yin su, wallahi ranar ƙiyama shi na za a yi ma ya so su, ya so su. Kuma wanda duk bai yi imani da waɗanga abubuwa ba, wallahi ba shi da imani, kowane ne. To Allah ya mana ta ƙwarai. An ka ce wa husnul zanni, da kyaukyawan zato, bi jami'il musulmi, ga dukkan tarsashen musulmi, wa ahsin ilaihim, ka kyautata gare su, su musulmi, gayata juhudika, matuƙar ƙoƙarinka.
Ka gani, matuƙar ƙoƙarinka ka yi abin da duk ka iya ka kare mutum musulmi, ka kare musulunci. Amma ba a ce yau, a ce misali a ɗauka, a ce yau wani malami ga can ya yi sata, an kan mai, bai kamata a jiya ga bakin malami ba, in dai malami na kirki na. A ce wani malami ga can an kama shi shina kwartanci, a ce an jiya ga bakin malami, ai abin kumya na. Ka gani? To duk abin da ya samu, in dai musulmi na ɗan uwarka, ka tai ka jiye mai ciwo, shine a addini. Amma ba kai za ka tahowa ba ka ɗau hanya kana ta faɗi, kai dai a jiya gare ka, kuma mutumin nan sai ya bar duniya baka nemi gafara gare shi ba, kuma takaman musulunci akai. Allah na tuba. Minhu ya ce la tanala minhu, kai ba kana neman wani abu gare su ba in dai ban da sharri, shay'an na wani abu. Wa iza sa'alta fasa'ala Allah, in za ka tambaya abu ka tambaya Allah. Wa iza asta'anta fasta'iz billahi, in za ka neman tsari da taimako ka nemi Allah, dan shi adda abin basuwa Allah ba. Wa alam, ka sani, annal ummata, duk duniyar ga, lawista ma'uda, da duk ta taru, ala an yanfa'uka, bisa ga ta baka wani unhwani, ta yi maka wani unhwani, ita wagga duniya gaba ɗai a taru a aza maka ita ta unhwana sheka da wani abu, a gaya maka Allah ce lan yanfa'uka, ba za su umfane ka ba da komi, illa bi shay'in, sai da abin nan kada haƙiƙa kataballahu laka, Allah da ja ya riga ko da ka hito daga cikin cikin uwa, Allah ya riga ya yi maka wannan alhorma, abin za ka same shi, ba waɗancan za su baka ba. Walau ma'uda, duk ku taru duk duniya ga, ala an yadurruka, bisa ga su cuta ma, wallahi Allah ya ce lam yadurruka, ba za su cuta ma ba da komi, illa face bi shay'in, da abin nan da qad kataballahu, haƙiƙa Allah ya tabbatar da cewa wannan abu da ka zaka duniya sai ya same ka. Dan haka nan na komi rubutacce na ga Allah. ‘Yan uwa, duk abin da ya samu ‘yan uwa, kama musu kuka akai, ba wai magana a tozarta su akai ba. Ai, to dan haka alaika, ai gare ka, jafatul aqlamu, kai daga faɗi alƙalami ya riga ya bushe. Ai, wa duriyatu safifatu, Allah ya riga ya naɗe littahi, kai na aka jiran zuwanka. Wastahid fi tahalluqi, wastahid fi tahalluqi bi hulqin nabi, kayi ƙoƙari, kayi ƙoƙari ka jibinci ɗabi'a ta manza Allah. Eh, ɗabi'an manza Allah an ka ce komi za ka yi ƙoƙari ka jibince ta, ma'ana ka bi irinta. Ga ta nan za mu jiya, mu ji sun suwa na gabe irinta, magabata na ko waɗanda ga biya. To ɗabi'an manzon Allah ga wadda take. Min ikisaril istighfar, annabi Muhammadu shina yawaita istighfari, wa ihlasil amali, kuma da rana ta hito zuwa faɗuwarta, abin da a tunanin annabi shi aiki wanda a tsarkakakke, ba aiki wanda an mamuna ba. Shi a tunanin annabi, magana wagga ta baki wadda za ta ɓata ma wani rai, har rana ta fada annabi shina gudun shi yi ta. To duk wanda bai hito da irin wagga kama ba, to sai dai shi ta sugumniya ta cikin zaman duniya, bai ɗauke da ko ɗaya na ɗabi'an manzan Allah. Wa haufin lahi, kuma annabi ya fi kowa tsoron Allah. To kai ma ka ji tsoron Allah bisa ga duk abin da za ka yaɗawa na ‘yan uwarka. Wa raja'i rahamata, annabi kuma shina ƙamnar rahama, rahama Allah, ko yaushe shina neman rahama Allah. Wa shukuri ni'matihi, kuma shina gode ma ni'imomin da Allah ya mai, su horota na, su idanuna, su halshe, su baki, su kunne, duka su cinanu, su dubura, duk ga sun da ciki. Kowane abu annabi yana godiya da Allah da yi mai su daidai. Wa sabari inda bala'ihi, Kuma da haƙuri in bila'i ya riga ya zaka, annabi ya kowa haƙuri. Ware labi ma qadallahu, kuma hina yarda da abin da Allah ya raba ya bashi. Wa tafawilil amrihi ila Allah, kuma da surmuyar da dukkan al'amari ne zuwa ga Allah. Wal haya'in, da jin kumiya a ga mutum na ba da labari ga abin da Allah ya haramta, ka zo wai kai da kanka, kai ana dibin babba kake, rigijib rigijib kai za aja abu gare ka, kuma girma kaka biɗa. Duk wanda a haka sai dai ta su gumniya ta cikin duniya, babu tare da manzan Allah. Minhu, gare shi, an yarahu, ko yaushe annabi yana jin kumiya a gane wurin da Allah ya hana a zo. Har su ma hiya, wurin da ya hana a zo, shi annabi yana jin kumiya Allah ya gane wurin nan. To da haka mu ma mu ji haka. Wa tawakkalu ala Allah, kuma komi na annabi zai yi shina dogaro da Allah. Bima ya bihi, da abin da Allah duk ya zo mai da shiya, shina dogaro da shi. Mina rizqi, na arziki na, wa gairihi, da wari ne. Wa rahamati khalqi, kuma yana jin tausayin halittar da yayi. Wa judin, da baiwa, wasilatin rahimi, da sadantar da zumunta. Mutum ka gama gari da shiya, ka gama gari da shi, ɗan uwarka na, a ce ba ka da wata ragowa da za ka yi ma ɗan uwarka, ha illallah. Komi za ka yi mutum ka raga ma ɗan uwarka. Ko da gari kun ka tara da mutum, ba ku da dangantaka ta jini, kana mai ragowa saboda garin nan. Amma a ce ba ka da ɗan ragowa ko guda, kai dai abin da haka tunani ka iska an tozartar da wani, kai ko ka ji daɗi. Kuma mai musulunci aka takama. Wa rifiqil mamaluki, da jin tausan abin da a ƙarƙashinka. Ko jaki na a ƙarƙashinka, ka ji tausai ne. Duk abin da a ƙarƙashinka, in dai shugaba kake na kirki na ƙwarai, to ka ji tausan kowa, ka ji tsoron gama baki da kowa, sannan kaka tabbata shugaba na kirki. In ƙauna a faɗi na zaman duniya, ai ta birkita kaya akai inda Allah. Wa amari bil ma'ruf, da horo da alheri, wa nahaya anil munkar, kuma da hani da abinki, wa ihlasil bainan nasu, kuma da gyara tsakanin mutane. Ba kai da ashigaba ba ga ƙoƙarin komi shi kwaɓe, a'a, shugaba sa aka in na ƙasa gare sun ka kwaɓe, shi zo shi gyara. Ba kai za ka shiga gaba wurin gyara ba kuma ka ce shugabanci ka so, a'a, ba haka nan na Allah ce ba. Wal mu'awanati, kuma da taimakekeniya, ku taimaka ma junanku ba da tona asiri ba. Taimaka ma junanku za ku yi, sai ku ci riban musulunci. Alal birri, bisa ga da'a, wa birril walidaini, da da'a ta biya uwaye, wa firari biddini, kuma da gudu da addininka, ka kuɓuta da tsira da addininka. Da an ce ma mutunan ga addinin ku ɗaya, wani abu ya samai, to kai na ya sama. Amma ka buɗe baki, ka buɗe baki kai mutum kai ta tunanin ai abin gaba ni na sama ba, wani na. A'a, in dai musulunci na. Yanzu misali ya an ka ce ɗan kugubce ya zo ya yi wani abin a sha wani gari, da an ambaci ɗan kugubcen nan cewa za a yi duk suna masu kaza. In an ce ɗan buza, shi ma haka nan. Kenan da kaga abu ya samu ɗan uwarka, duk kai na samu, ka yi mai jaje. To Allah ka sauƙi. To duka haka ya kamata mu tahi da musulunci. Wakati sabi halali, kuma da nema halal ba haram ba. Wa kaffe darare alin nasa, da kamewar cuta bisa ga mutane. Wa gairi zalika, da wani haka. Wa hazar, mu kiyaye, mu kiyaye min ahalaqil ahli shaytani, na ɗabi'a irin ta shaiɗan. Ga ɗabi'o'in shaiɗan nan za a karantawa. Duk wanda ha gani da wagga ɗabi'a, to tare da shaiɗan zai tashi ranar kiyama. Ga sunan: min takasiril amali, daga yawan gori, yawan gori, gori gashi nan. Kaga mutum kana gora ma ɗan uwanka, kai kai yi kaza, kai kai yi kaza.
Ko kuma gori na dai ka aje abu. Bi hubbid duniya, da wanda Allah ya yi ma son duniya, babu ruwa ne da son lahira, komi dai duniya a gane shi dai a gaba. In wani abu na rigizib rigizib, duk in ba shi ya yi shi ba, sai shiga abin nan babu wanda ya iya yi ne sai shiya. To duk waɗanga ba aƙida ta ba ta musulunci. Wal buhuli, ko kuma ka ga mutum Allah ya yi mai rewa, ka ga mutum da aka rewa, duk shaidan na ke hora haka. Bima ya taruku, da abin nan da za ka bari, ka zaka kana rewa tai, wa ya taruku hu, ka bar abin nan, wa yuhasabu alaihi, kuma kai za a yi ma hisabi abin nan, kai da ka biɗe shi. Wal kibiri, da girman kai, ya an kire ka, wani abu ya zo ya samu a kire ka, a zo a baka baki, abin nan ka bar shi, ka bijire, ka ƙi yarda, ka ce kai baka yarda ba, shedan na ga ta gura ka. To ka gani, da kaga wanda adda wannan ɗabi'a kowane iri na, to yana tare da gonar shedan. Ma ya sha'u minhu, abin da ya ga dama, min algadabi, na hushi, ga yawan hushi, bilbaɗilin, kuma da ɓanna, wasabbi, da zage-zage, kai, wahamiyatul jahiliyati, kuma da tuƙin nan na jahilai, da an haɗa ma gaskiya shikenan ka kama rura. Wal hasadin, da hasada, ka ga mutum kana ta hasada ta, in ka ga ya hika karatu na, ya hika kuɗi na, ya hika wani arziki, sai ka ga kana ɗan duk inda ka zamna batu ne na kakai. To duka waɗanga ɗabi'o'i na shaiɗan na. To waɗannan ɗabi'o'i mu yi ƙoƙari mu bar su. Wa riya'un, da riya, in ka ga komi za kai, kai ka son ka gwade ga hili a gani. Wa tasna'u lihubbi sana'a, da mai yin sana'a, mai yin aiki da a yabe shi. Wa hubbil jahi, da mai son girma, duk wanda haga yana son girma, bai dai son komi, shi dai a gane gaba. To duk wanda har gani da wanga abu, to duk na shaiɗan na. Wal mali, da mai son dukiya. Wa izhari shamatati, da mai bayyanar da shammata. Liman ya bagada hu, da abin da mutum ba hiso kana faɗa mai shi. Wa farihata fi suratin nasihati, da mai zuwa shi kuma ya tashe ka, amma a cikin sura ta nasiha, cikin mutane zai zuwa ya ce wani abin nan da haka ka bar shi bai da kyawu, to ya gaza hikire shi gehe shi gaya mai. Duk wanda hagga shi na yin wanga abu, to ɗabi'a ta irin ta shaiɗan. Allah kai mana tsari. Wasaƙila ala kullu man laƙibaka, da mai aza nauyi ga dukkan wanda ya haɗu da shi, kowa har gani sai ka aza mai tammaha. Hibbul an yi mu'amalan nasu, ko yaushe shi na son dai shi ta mu'amala da mutane don shi ta aza musu nauyi, bima ya hibbu, da abin da haka so. To Allah kai mana tsari, Allah ka tsare mu. To duka waɗanga abubuwa ba su da kyawu. To shi na dai a ƙarshe an ka ce, a ƙarshe mina na kamata mu yi cikin lamuran ga duka da Allah ya gudane mu, mu bar su. To ba don wani abu Allah ya yi haka ba. Allah ya ce wa hazar, ka kiyaye tumazziqa irla ahadin, ka kiyaye cin mutuncin ɗaya daga cikin mutane. Wala tubdi lahu aiban, ka bar bayyanar da aibin mutane. Falasta lahu rabban, ba kai an ubangiji ba, kai mai bayyanar da abubuwa asha ga mutum, to ba kai an ubangiji ba. Wala alaihi wakili, kuma ba kai an wakili ne ba lahira. Fa in tagatabtahu, in ka yi gigara da mutum, fi naqasi jismuhu, kan rage abin da a cikin jiki ne, yudalibuka bihi yawmal qiyamati, sai an neme ka da shi ranar kiyama. Wa yuhasibuka, ay maka hisabi da shiya wannan abin. An fi aibi ya fa'aluhu, ko ka ta bayyanar da aibi wanda shi ya yi. Fa inna Allah, shi Allah, satara Uyubu ibadihi, Allah ya ɓoye ayyuban bayu ne, bai bayyana ba, bi karamihi, saboda girma ne. Wa anta, kai, bi shu'umika, wanda a shu'umi, tubudi uyubahum, ka to kana ta bayyanar da ayyuban mutane. Walam ya salamu minka, kai daga bayyana suwa kuma baka tsira ba, kana nan cikin abin. Wala ta salima dinuka, kuma addinin kama ba tsarkakakke na ba. Wa kaffin lisanaka, baka kame harshen ka ba, anil gibata, daga gigara. To wanda a haka shina ta shi babbana. To ƴan uwa, mu kiyaye haka sai girma ya samu. Allah shi kiyaye, Allah shi ba mu zaman lahiya ga ƙasar mu. Nan zan tsayawa. Abin da mun ka faɗi daidai, Allah ka ba mu lada, inda mun kai kuskure, Allah ka yahe mana.